أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, uhayyikum bi tahiyyati al-islamiyyati al-mubarakati al-atirati wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yanzu haka lokaci ne na bayan sallan azhar, wanda ya daidai da a yau Asabar 18 ga watan 4 shekara ta 2026. Kamar yadda a ɗazu muka sanar, insha Allahu ta'ala za mu yi a warwaran wasu shubuhohi saboda 'yan aiken fasto a satin nan da mimbarorinsu suka zama wajen kare Fasto Emmanuel Garba dangane da zagi wa da cin mutunci da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maimakon su fito su faɗi matsayarsu kai tsaye akan rashin mutuncin da yi wa Annabi da zagi da yi wa Annabi da cin mutuncin da yi wa Annabi, sai suka makale cikin irin aƙidan 'yan interfaith, saboda dama akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Akwai alaƙa ta kusa tsakanin 'yan Tijjaniya da wato ainihin a waɗanda suke ba musulmai ba, Kiristoci na ƙasar nan kenan da kuma wajen ƙasar nan. Wannan tarihi ne tabbatar da haka. Ina gaba laifin matso da wannan littafin Dirasat fi Tasawuf kusa, insha Allahu ta'ala, saboda mu tabbatar da alaƙar tasu a ilmance. Ina ga insha Allah ga wannan zai ɗan bada ma'ana in Allah ya yarda. Za mu ji yadda Shehu Tijjani ya auri 'yar cocin Katolika, kuma sanadin hakan yasa suke girmama Kiristoci da kuma neman yarda a wajensu. Allah ya kyauta. To, sanadin wannan program da na ce insha Allah ta'ala za mu yi, sanadi ne na wato abinda wasu suka ɗauko, kwangilan da suka ɗauko, wanda kwangilan da 'yan Tijjaniya suka ɗauko domin kare Pastor Emmanuel da ya zagi Annabi. Me yasa na ce domin kare Pastor Emmanuel da ya zagi Annabi? Pastor Emmanuel Garba ya fito ya ci mutuncin Annabi, ya zagi Allah, ya zagi Qur'ani, ya zagi musulmai, ya zagi musulunci, ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana neman kusan sati 2 ba wani babba cikin manyan kitatuman 'yan Tijjaniya da ya fito ya yi magana. Ahlus sunna su suka tari wannan abu domin kare mutuncin Annabi Muhammad da kuma tsare masa kimarsa. To amma sai gashi wato ainihin a wannan satin, bayan an shafe kusan sati guda muna murza gashin baki tsakaninmu da waɗanda suke da fahimta na irin abin da aka yi akan musulmai ne suka fara tsokana, sai gashi wannan satin, wannan Juma'a, manabir na wato ainihin 'yan Tijjaniya daga Kano zuwa Bauchi sai gashi ya cika, mimbarorin sun cika da wato ainihin tabbatar da kariya wa Emmanuel, wa Pastor Emmanuel Garba. Me yasa da ce tabbatar da kariya wa Pastor Emmanuel Garba? Saboda ba suna magana akan abin da yayi ya kamata a ɗauki mummunan mataki a kansa, ko kuma maganganun da aka yi a kansa ba a yi kuskure ba, an yi daidai ba. A'a, ƙoƙari suke yi su dawo da wani abu wanda zai gwada cewa su kawar da hankalin mutane akan maudu'in da ake magana a kansa. Maudu'in da ake magana a kansa shine Pastor Emmanuel Garba ya zagi musulman Najeriya, alal akalli mutum kusan mutum miliyan 150 da wani abu. Pastor Emmanuel Garba ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mabiya addininsa a duniya ake ɗauke da mutane sama da kusan biliyan 1 da wani abu, ko wani abin da ya fi haka a ƙaryan ƙididdigan ma kenan. Kaga mutum miliyan 1000 kenan da ɗori. Pastor Emmanuel Garba ya zagi Allah mai sama, mai ƙasa, mai sammai, mai ƙasai.
Mai kowa mai komi. To amma a yayin da ya kamata su duƙufa su yi magana akan illarsa da kuma yanayin yadda ya kamata su ceto mutunci da hurumi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba nan suka kama ba. Sai suka tafi wajen ƙarya, wajen cin amana, wajen juya gaskiya su mai da ita ƙarya akan gaskiyar da aka tattauna akan da aka kuma fayyace ta da ilimi, aka ware zare tsakanin zare da abawa. Sai suka makale da sunan wai ai zagi daga cikin gida aka fara. Kenan suna so su kawar da mutane akan maudu'in. Yanzu shi Pastor Emmanuel Garba ba laifi yayi ba, saboda haka amma daina neman sa. Suwa ya kamata, me ina ya kamata a koma kan maudu'i? Shine suna so har yanzu suna da bakin cikin Malam Lawan Triumph saboda karanta Jawahirul Ma'ani da yake yi, bai fasa ba. To saboda haka yanzu Pastor Emmanuel Garba ya sha akan zagin Annabi da yayi a mene, a mizanin 'yan Tijaniya. Pastor Emmanuel Garba ya sha akan zagin Allah da yayi a mizanin 'yan Tijaniya. Pastor Emmanuel Garba ya sha a mizanin zagin musulunci da Qur'ani da yayi a mizanin 'yan Tijaniya. Me yasa? Saboda bai zagi Jawahirul Ma'ani ba. Me yasa? Saboda bai zagi Shehu Inyasi ba. Me yasa? Saboda bai zagi Shehu Tijjani ba. Me yasa? Saboda bai zagi wato ainihin Kashiful Ilbasi ba, littattafan wani, littattafan Shehu Inyasi ba. Bai zagi Kwanakiriya ba. Tunda Qur'ani ya zaga, ya je ya ci banza a mizanin wa? A mizanin 'yan Tijjaniya. Kuma wannan abun yana fita ne daga numfashin maganganunsu. Saboda shi Allah madaukakin sarki idan ya tashi fidda munafiki, ka gane, ba zai fito da shi ba ne ce maka wani munafiki ne ka kalle shi ba. A'a, walau na sha'u ne la arainakahum fala araftahum bisimahum. Sai Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Saboda haka ana gane munafiki ne cikin shaguben zancensa. Hudubar da ɓeran faira yayi a jihar Bauchi a wannan sati ya tabbatar da ba da kariya yake wa Kiristoci. Hudubar da Arzai yayi a Kano ya tabbatar da kariya yake ba wa Kiristoci. Abinda suka yi da abin da wato ainihin suka gabatar, wannan kwata-kwata yana gwada cewa kariya suke bashi. Shi ya je ya ci a maho, a ina suke da bakin ciki? Ya je ya ci a banza, a ina suke da bakin ciki? Suna da bakin ciki ne akan wanda ya saka Shehu Tijjani a gaba, ba wanda ya fito ya zagi Annabi ba, ba wanda ya zagi Allah ba, ba wanda ya zagi Qur'ani ba, ba wanda ya zagi musulman Najeriya ba. Duk baya su da matsala da wannan. Duk waye ba su cikin matsalar su. Waye suke da matsala da shi? Wanda yake sa Jawahirul Ma'ani ya karanta, ya faɗi kafircin da yake ciki, ya faɗi shirkan da ke ciki. Wannan shine abokin gaban su, kuma shi suke neman su ga bayan sa. To kaji kenan. Wannan shine karatun mafi girma da ya kamata kowa ya gane. Kuma zaka gane haka ne a cikin shaguben zancen su. Walau na sha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum. Da ka gane su cikin mene? Cikin alamun su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Zaka gane su cikin shaguben zancen su. Shaguben zancen su na gwada menene? Emmanuel Garba bai yi laifi a wajen su ba. Waye mai laifi? Wan mai laifi shine mene? Malam Lawan Triumph, tunda shi har yau bai fasa karanta kafircin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ba. Shegiyar littafin nan dai, kafiran littafin nan dai ta Jawahirul Ma'ani, mushrikan littafin nan ta Jawahirul Ma'ani. Wannan shine quite alright. Kar ka wahalar da kanka, maganan kenan. Saboda haka yanzu alhamdulillahi mu za mu faɗi mu yi sujudi shukuri wa Allah da Allah maɗaukakin sarki ya sa al'ummar Najeriya, kai hatta 'yan fim ma, 'yan Kannywood sun gane ashe 'yan Tijjaniya a Najeriya ba hurumin Annabi suke karewa ba. Wa suke karewa? Tijjaniya da addinin Tijjaniya. Wallahi 'yan fim ma sun gane. To tunda 'yan fim suka gane, mutanen gari suka gane, mu alhamdulillahi Allah ya gama mana aikin. Wato Alaji, Allah ya gama mana aikin. Yanzu ya rage ne dan shure-shuren da kuke he mu haɗa mu murƙusa ku mu shure ku kawai 'yan Tijjaniya. Arzai ya gama aikin, Ɓeran Faira ya gama aikin. A ina? A Bauchi. Sun gama da Tijjaniya. Yanzu wanda suka rage suke ciki, muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a mu daɗa mu ƙurƙusa ku da jinin jikinku. Bayan kun gama mu ƙurƙusa, to kaga wanda suke ciki dama kun zamo kaman addinin Kiristanci, kuna kara na ciki ne, ba damuwan ku su shigo ba. To yanzu na cikin ma insha Allah akan wannan kadiyan duk za mu kaɗo su, za su fita. Dan da su gane insha Allahu ba addini ba ne a gaban ku, ba Allah ba ne a gaban ku, Tijjani ne a gaban ku.
Ba annabi ba ne a gabanku, Inyasi ne a gabanku, ba Qur'ani ba ne a gabanku, Jawahirul Ma'ani ne a gabanku. Kowa zai gane wannan, karatun zai fita fes da ikon Allah. Wannan kenan. Saboda haka abin da ya ahala ni zuwa ga wannan magana, ga sharhin maganar da zan yi insha Allah ta'ala akan wannan bayani da wannan yaron yayi, gashi nan. Na
Wane ya taba annabi? Dan mu gane kishin manzon Allah kuke, ku fara abin nan, hukunta Lawan Triumph, ku fara hukunta shi. Dr. Jaki ya fito a garin ne.
Wannan nukudan da ita nan fara kafin ya je gaba. Ya ce mene? A fara hukunta Lawan Triumph. Domin me? Domin Malam Lawan Triumph ya tsaya musu amini a wuya. Malam Lawan Triumph shine yake sa Jawahirul Ma'ani ya karanta. An yi, an yi ya bari, an yaki bari. To saboda haka yaya za a yi Malam Lawan Triumph a kawar musu da shi su huta? Shine matsalar su. To amma kai idan har kana ganin Malam Lawan Triumph shine matsalar ku, ko ka manta da wannan ne? Waye wanda ya fito ya ce jawahi, waye ya fito ya ce Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya? Ko kana tsammanin tarihi bai ajiye wannan ba ne? Idan har kana ganin Malam Lawan Triumph bai iya kare kansa ba, to ya kamata fa ka sani, ballantana ma ƙarya kake yi. Duk hukuncin da ya cancanta a maka, duk hukuncin da ya cancanta a yi maka, to hukunci ne wanda yake na kisa da wanda wane da wanda mai Ashifa ya faɗa, Qadi Iyad ya faɗa saboda kaulinka. Amma bari mu tuna maka kaji irin abin da ka faɗa wanda ya jawo maka. Ka tuna da waye ya faɗi wannan maganar?
Na tafi Salatul Ibrahimiyya.
Ka tuna?
Salatul Fati nake a cikin sallah, wallahi ita nake, saboda mai itikadi na tafi Salatul Ibrahimiyya. Itikadi na tafi Salatul Ibrahimiyya. Fiu daniya Salatul Fati ta shige wa Salatul Ibrahimiyya da gudu, ta shige Salatul Ibrahimiyya. Fiu daniya.
Ka tuna da wannan ku? Wannan hukuncin kisa ne fa akan ka, saboda kana raina abin da annabi ya zo da shi. Kana gwada abin da annabi ya zo da shi, ga na wani ya fi ƙarfinka, ga wani nashi ya fi mene, nashi ya fi na annabi. Amma bari in tabbatar maka cikin littafi da kake karantarwa a ranar Juma'a. Wannan littafin ita ce littafin da ka saka kake karanta ranar Juma'a, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Me aka faɗa a cikin Ashifa a mujalladi a kismi na 2 a shafi na 171? Cewa yayi malam mai Ashifa yace aw yukadhibu bima ishtahara min umurin akhbara biha sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum ya ƙaryata abin da annabi ya shahara da shi daga bakinsa sallallahu alaihi wasallama, wa tawatara al-khabara, kuma labari ya zo daga annabi an wani an wani, hadisi mutawatiri a kansa, an qasdin, yayi ne da niyya, li raddi khabarihi, domin ya kore wato ainihin labarin da annabi ya bayar, aw ya ati bi safahin, ko ya zo da wauta yake ce fiu salatul Fati ta fi salatin annabi fiu, min alqauli, na maganansa ya zo da wauta irin wannan yake ce Salatul Fati ta fi salatin annabi, au qabihin, ko ya zo da maganan banza min alkalami, na wato ainihin magana, wa nau'in min sabbi, ko ya zo da wani nau'i na zagi, fi jihatihi, ta fuskansa shi manzon Allah, wa in zahara bi dalilin, ko da ya bayyana dalili, annahu lam ya'tamid zammuhu, bai yi haka ba ne da gangan domin ya zargi annabi ba, walam yaksir sabbahu, bai nufi zagin annabi ba, imma li jahalatin, yayi haka ne dan jahilci, aw ma qalahu li dajarin, ko kuma yayi haka ne dan wauta, ko ya je ya sha ƙwayansa ne yazo yayi haka, aw sukarin, ko yayi haka ne ko dan maye, ittarrahu ilaihi, wanda ya kai shi zuwa ga haka, aw li qillati muqraqabatin, ko kuma da ƙarancin bibiyan abubuwa ko ƙarancin ilimi, wa dabtin lilisanihi, ko ƙarancin wato ainihin kyautata harshen sa, wa ajrafa wa tahawurin fi kalamihi. Malam ya ce duka wannan fa hukumu hadha, hukuncin wanda ya fito ya ce ga annabi ya faɗa abu kuma hadisi mutawatiri ne, Annabi ya faɗa, sai ya fito ya ce ga na wani ƙato sunansa Tijjani ya zamo fiw da na Annabi. Sai ce fa hukumu hazal wajihi, hukuncin mai wannan fuskan, hukumul wajihil awwal, hukuncinsa hukuncin mai fuska na farko ne. Alqatlu shine a kashe shi, a kashe shi shine hukuncinsa. Ba fa injili ba wannan maganan, ga ta nan a cikin Ashifa nawa ne na wato ainihin Qadi Iyad. Saboda haka kenan ashe lokacin da kake kira kake so ka ta kowane irin hanya ka wanke Pastor Emmanuel akan cewa bai yi laifi ba, ka tabbatar da Malam Lawan Triumph shine mai laifi, ƙarya kake yi. Hasali ma kafin Malam Lawan Triumph ku zarge shi bisa abin da ya faɗa alhalin ba laifi ba ne na Malam Lawan Triumph, za mu karanta ka ji. A lokacin da kake zargin Malam Lawan Triumph, kai fa ka fi cancanta a yanke maka hukuncin kisa saboda maganar da ka faɗa cewa kai fiw. Sannan ka sake fitowa ka faɗa ka ce kun yadda da wato ainihin maganan da Annabi ya faɗa na hadisul Ibrahimiya, an wane an wane an wane, amma sai ka ce mene? Sai ka ce wai amma kuma salatul Ibrahimiya, amma kuma salatul fati ta fita. Kun yadda kamar yadda kaka a nan yake, ka yadda hadisi ne mutawatir, ka yadda hadisi ne mutawatir, amma sai ka ce na Annabi yawa, sai ka ce na Annabi kai baka na salatul fati tafi na mai tafi na Annabi, alal bayan ka da shi mutawatir ne ko? To bari mu duba. Akwai maganan da yayi. Eh. A cikin nan yake faɗa akan cewa ya yarda da hadisin mutawatir ne, an wane an wane. Ke karatun yana da ɗan yawa, bari mu gani. Na. Na. Yana zuwa. Yawa. So saboda haka abin da yake tabbatacce shine lokacin da ka yadda hadisi ne ingantacce amma kuma kace wai ga wani salatul fati ta fi ta, ka yadda, to babu shakka kai a nan wajen hukuncinka ka ƙaryata abin da Annabi ya zo da shi, kuma hukuncinka hukuncin kisa ne. In ji wa? In ji Qadi Iyad. To sai kuma mu koma kan maganan da kake yi akan wane? Akan Malam Lawan Triumph. Zargin da kake masa, Malam Lawan Triumph ba shi ya fara faɗan wannan maganan ba. Malam Lawan Triumph yana da magabata sama da shekaru bila adadin wanda suka gabata. Wannan al-musannaf ne na wato ainihin Abdurrazzaq, na Abdurrazzaq As-San'ani. Idan ka duba shi a mujalladi na 10, maganan da kuke yi na zargin wa? Na zargin Malam Lawan Triumph. A cikin wannan abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa ba daga aljihunsa ya ciro ba, amma abin da Alkarmawi ya faɗa daga aljihunsa ya ciro, amma har yau ba kwa magana a kansa saboda ku zindiƙai ne. Malam Lawan Triumph ya kore maganan an haifi Annabi da yankakken cibi, ya kore an haifi Annabi da tozali, ya kore wannan. Kuma wannan maganan ba daga aljihunsa ya fito da shi ba, abu ne wanda yake tabbatacce cikin maganganu wato ainihin na magabata na ƙwarai waɗanda suka wato ainihin tabbata. A cikin wannan littafi na al-musannaf nawa na Abdurrazzaq a mujalladi na 10 a shafi na 333 yana faɗa Ibn wato ainihin Abdurrazzaq As-San'ani yana cewa, ya ce a hadisi na wato ainihin 29,090 da nawa da shida, ya ce akhbarana Abdurrazzaq an Ma'mar an Hisham bin Urwa an abihi qala, ya ce wulida Ibn Sayyad a'war muhtatin, ya ce an aifi Ibn Sayyad ne yana wato ainihin da wato ainihin idanu ɗaya, kuma bayan haka an haife shi ne muhtatinun, yana mi wato ainihin kaciya. Shi abin da Malam Lawan ya faɗa, Malam Lawan cewa yayi maganan cewa an haifi Annabi da kaciya mu'jiza ne, ba mu'jiza ba ne.
Maganan cewa an haifi annabi da shayi mu'jiza ne, ba mu'jiza ba ne, saboda ga Ibn Sayyad. Ibn Sayyad ɗin nan an fa siffanta shi da dujal, wanda annabi ya faɗi haka, har Umar ya nemi ransa. Za mu karanta al-Musannaf kaji. Sannan kuma kafiri ne. To idan sai Malam Lawan Triumph yake cewa idan har aihuwar mu'jiza ne, ya za a yi haka? Ita kuma mu'jiza Allah yana raba ta da mene? Allah yana raba mu'jiza da wato ainihin samuwarta a jikin mutanen banza a mafi rinjayen al'amura. Wannan kenan. Saboda haka maganan da Malam Lawan ya faɗa wanda kuke zargin sa akai ba maganan sa ba ne. Magana ne wanda ya tabbata a wajen magabata tabbatattu, wanda wannan Imamu San'ani ya wato ainihin rasu shekara ta 211. Kaga alal aqalli a yau yana da shekara 1200 da wasu abubuwa. Shekara 1200 da wani abu da rasuwansa. Ba Malam Lawan Triumph ne ya kirkira ba. Wannan tabbatacce ne, yana nan a cikin wannan littafi na Al-Musannaf na Abdurrazzaq. Kazalika idan ka zo akan kadiyan Malam Lawan, in ka zo cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, shi kuma a mujalladi na 11, gashi nan da ka tarar da wannan maganar da kuke zargin Malam Lawan ya faɗa, wanda ba Malam Lawan ne ya fara faɗan maganan ba, ba shi ya fara faɗa ba. Malam Lawan ya ce ba a haifi annabi da mena ba, da wato ainihin yankakken cibi ba, ba kuma a haife shi da shayi ba. Me yasa? Wato ainihin saboda hakan ya akwai wani dujal a lokacinsa wanda aka haifa irin wannan. Saboda haka wannan baya gwada mu'jizan annabi. Aihuwar mutum da kwalli baya gwada cewa wannan wata mu'jiza ne. A'a, gama garin mutane ma ana aihuwansu. Kuma me yasa? Saboda su Laraba idan aka haifi mutum da shayi kaman aibi ne a wajensu, sai sun gyara masa. To shi yasa yake wato ainihin aka ce an kora hakan wa annabi, lalle shayi aka masa. Kazalika maganan da Malam Lawan Triumph ya faɗa akan cewa ana aifan waɗanda ba musulmai ba, kristoci da shayi ana aihuwansu. Shin ba a aihuwan ne? Kuma shin a tambayi kristocin ƙasar nan, akwai a cikin su akwai waɗanda ba a haifa da hakan ba? Kai, akwai yaron da muka yi makarantar primary tare da shi, sunansa Jerry. A Jahun lokacin ana samun kristoci suna zama cikin anguwannin musulmi. Sunan yaron Jerry, da kaciya aka haife shi. Da kaciya aka haife shi yaron. Kuma krista ne, babansa krista, mamansa krista ce. Mun yi primary tare da yaron. A primary Jahun 2 mun yi primary tare. So saboda haka maganan cewa an haife shi da kaciya, an haife shi da shayi, an haife shi da yankakken cibi ba mu'jiza ba ne, ba magana ne ta fito daga aljihun wa ba, aljihun Malam Lawan Triumph ba. Amma in kaga annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in kaga annabi raƙumi ka gani, muna ƙalubalantan duk duniyan 'yan ɗariƙa su kawo littafi guda ɗaya wacce ta shekara 1000 wanda aka tabbatar da wannan. Wannan daga aljihun Alkarmawi ya fito, amma har yau ba ku magana a kansa, saboda ku zanadiƙa ne ku. To bari ka ji maganan ba daga aljihun Malam Lawan Triumph ya fito ba. Gashi nan a cikin Al-Musannaf mujalladi na 11, gashi nan yana faɗa a hadisi na wato ainihin 37,000, 38,683. Yana faɗa yana cewa haddathana al-Fadl bin Dukayn an Sufyan, ya ce an Abdul Malik bin Umayr an Abi Salama an Ummi Salama qalat, tace waladathu ummuhu. Tace Ibnu Sayyad Dujal, wanda manzon Allah ya siffanta shi da Dujal, ya ce tace Ibnu Sayyad ɗin nan wanda aka siffanta shi da Dujal, waladatu ummuhu masruran, mahaifiyarsa ta haife shi ne da yankakken cibi, makhtunan, kuma an haife shi ne da mene? Da kaciyarsa. Ibnu Sayyadin, tace tana nufin Ibnu Sayyad. Wane ne Ibnu Sayyad? Taho ga hadisi nan a ƙasa wanda manzon Allah ya bayani a kansa. Hadisi na wato ainihin 38,685. Yace haddathana Ubaidullah ibn Musa qala akhbarana Shayban an al-A'mash an Shaqiqin an Abdullah qala, ya ce kunna namshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace wato ainihin mun kasance, Abdullah ne yake faɗa, ya ce mun kasance muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Famararna ala sibyanin yal'abun, ya ce sai muka wuce wasu yara suna wasa. Fatafarraqu hina ra'aw an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Yaran da suka ga annabi saboda kunya sai suka watsi, saboda gizan da annabi ya musu suka watsi saboda sun ga babba. Yaran ne suka watse gaba ɗaya. Wajalasa Ibnu Sayyadin, Ibnu Sayyadin na ƙarami sai ya zauna. Fa ka'annahu ghadha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kamar shi bai tsorata ba, bai ji wani gizo ba daga ganin annabi. Fa qala lahu, sai annabi ya ce masa, Malaka taribat yadaka, me ya same ka kai kuwa kai asara? Atashhadu anni rasulullah, cewa ka shaida ni wanzan Allah ne? Manzon Allah yake gaya masa haka, shi Ibnu Sayyad lokacin na ƙarami. Faqala, sai ya ce wato ainihin atashhadu anta anni rasulullah. Sai Ibnu Sayyad yana yaro shi ma ya buɗi baki ya ce wa annabi, atashhadu, kai ma ka shaida, anni rasulullahi, ni manzon Allah ne? Shi dai Ibnu Sayyad ɗin nan wanda aka haifa da yankakken cibi, wanda aka haifa da mene, da wato ainihin me, da kaciyarsa. Saraka shi yasa Malam Lawan Triumph ya ce aihuwansa da cibi ko maganan yankakken cibi baya gwada alaman annabta. Hasali ma mu ba mu ya ma yadda an haife shi haka ba ne, ku kuke jinginawa. Kuma sai ka zo ka ce yayi batanci saboda kai zindiki ne, arne ne, dan shi iska ne kai, zindiki ne kai, arne, mulhidi, mushriki ne kai. Ga shirkan da kai, ga kafircin da kai, ga maganan da Qadi Iyad akan hukuncin kisa ne akan ka, amma kana tsallake naka, kana duba matakalan wani. Eh, beran faira. Saboda haka faqala Umar, manzo Allah lokacin yana tafiya da Umar ne, ka san Umar da zafi. Faqala qala Umar, ya ce ya Rasulullah, Umar sai ya ce ya manzon Allah, da'ani fala aqtul hadha alkhabis, ya ce ƙyale ni in kashe wannan dattin yaron. Kala sai manzo Allah ya ce masa a'a, da'hu, ya ce bashi. Fa in yakun alladhi takhawwaf, fa in yakun alladhi takhawwaf falan tastati'a qatlahu, ya ce idan dai yana cikin waɗanda kake jin tsoro kar ya zamo me, kar ya zamo wato ainihin dujal ne, to ba za ka iya kashe shi ba, bashi. To Ibnu Sayyad an aife shi maktunan masruran, ga shayi ga yankakken cibi. To me abin da Malam Lawan Triumph shine ya fitar da mene daga bakinsa? Babu. Duk abin da yake tabbatacce Malam Lawan Triumph ba shi ya kirkiri wannan maganan ba, akwai shi a littafi. Amma ku muna kalubalantan ku, zan saka maganan Alkarmawi, ku kawo mana inda aka ce a littafi ɗaya tak idan ka ga raƙumi annabi ka gani, ka kawo wajen. Kuma haka yana gwada daraja ne wa annabi. Ku kawo wannan, yana nan. Saraka ba maganan Malam Lawan Triumph ba ne. Malam Lawan Triumph ya gama bita karatu, an zauna, gwamnatin jihar Kano ta kira ku, ta sa ku a cikin shura, an zo an zauna, Malam Lawan ya biya muku karatu, ya bita muku. Gwamnati ta ga Malam Lawan ya wanke kansa, al'umma sun ga Malam Lawan ya wanke kansa a cikin ƙananun mintoci. Shi ba bai ce minti 10 ta masa kaɗan ba, shi ba bai ce minti 5 ta masa kaɗan ba, a'a, a cikin ƙananun mintoci ya wanke kansa, Allah madaukakin sarki ya wanke shi. To sai kuma yaya? Wai sai yaya 'yan ɗariƙa? No market, ba market 'yan ɗariƙa. Yawa, sai yaya? Shine kun rasa nayi, kun rasa abin kamawa. To ku faɗa mana, Pastor Emmanuel nawa ya biya ku? Pastor Emmanuel Garba nawa ya baku? Ku gaya mana kristocin da suke jin daɗi an zagi annabi domin tada fitina a cikin ƙasa, ku faɗi nawa kuka karɓo kwangilan daga hannunsu, nawa kuka karɓo, nawa suka baku? Sai ku faɗa mu ji, sai ku faɗa mu ji. To idan ya tabbata Malam Lawan Triumph ya kare kansa da abubuwan da ba shi ya ƙirƙira ba, ba kuma shi ya fara faɗa ba, akwai magabata sama da shekara 1200 akai. To muna kalubalantan ku, ku kawo mana magabaci a littafi ɗaya tak da ya taɓa faɗan abin da Alkarmawi ya faɗa. Alkarmawi ya zagi Allah irin laifin da Pastor Emmanuel ya yi, amma ba ku fito da Alkarmawi ba. Alkarmawi ya ce Allah bayi da tausayi, ba ku fito da Alkarmawi ba. Irin zagin da Emmanuel ya yi wa wane? Wa Allah. Alkarmawi rumbun jahilci ya zagi annabi, ya ce in ka ga raƙumi annabi ka gani, ina yake? Ba ku samo shi ba. Ko mutane sun manta ne ka? Mu tuna muku. Bari mu tuna muku abin ku ji. Bari mu sa. Rumbun jahilci. Alkarmawi rumbun jahilci.
Zuwa ga Allah ko bacci kake ganin shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙatar raƙumi, annabi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji? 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 Kaji ko?
Wani ƙatar raƙumi.
Kaji ko? Rumbun jahilci.
Ko kana nan ka kana wani ƙatar raƙumi, annabi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana ta tajalli.
Kaji?
To ina masu hawa mimbarin Juma'a a wannan satin? Ina masu hawan mimbarin Juma'a a wannan satin? Wakilan Pastor Emmanuel Garba, nawa ya biya ku? Ina wannan yake? Ya ce in ka ga raƙumi annabi ka gani, kaga ya zagi annabi? Ina yake? Me yasa ba ku samo shi ba? To bari mu ji, yayin da kai mafarki da sunan ka ga raƙumi, menene ma'anan mafarkin raƙumi? Taho ka biyo ni cikin Tafsirul Ahlam da ake jinginawa zuwa ga Ibn Sirin. Ai kun yarda da wannan littafin ko? Yan dariƙa, kun yarda da wannan littafin Tafsirul Ahlam saboda kuna amfani da shi wajen tsubbace tsubbacen ku a wasu lokuta. Yawa. To mu taho mu ji yaya tafsirin, shin in an ga raƙumi me ma'anansa a cikin wannan littafi? Gashi nan, Tafsirul Ahlam nawa ne? Tafsirul Ahlam wa ta'tirihi, wato ainihin na Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin wa Nabilisi. Wannan littafin bai tabbata Ibn Sirin ne ya buga shi ba, kawai ana jinginawa zuwa gare shi ne. To Shehun ɗariƙa ya ce in aka ga raƙumi annabi aka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yau ba ku kawo shi majalisar shura ba ta masa titsiye ba, ba ku kawo shi kamar yadda kuke ta insisting a kawo Malam Lawan Triumph ba, ba ku kawo shi ba. Muna bin ku bashi fa, ba ku fa kawo shi ba. Ku kawo Alkarmawi majalisar shura a masa titsiye tukunna, ya ɗaga littattafai yadda Malam Lawan ya kare kansa, Allah ya kuma kare shi. Ku kawo. To me Tafsirul Ahlam yayi bayani akan in ka ga raƙumi, shi wannan jakin ya ce in ka ga raƙumi annabi muka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Raƙumi baya gwada in ka ga raƙumi a mafarkin ka annabi ka gani. Amma bari ka ji me Tafsirul Ahlam yayi fassara. Yana cewa, yace jamalun Ibn Sirin aljamalu, sai ya ce wa ammal ibulu, amma raƙumi, iza dakhalta madinatan bila jihazin, yana gwada cewa idan ka shiga gari ne, ka shiga birni ba tare da shiri ba yayin da kai mafarkin sa, aw mashat fi ghairi tariqid dawabi fa hiya sahabun wa amtarun, ko kuma ka tafi akan hanya wanda yake na dabbobi, to da ka tarar da girgije da ruwa. Wa amma man malaka iblan, yace amma wanda ya mafarkin ya mallaki wato ainihin raƙumi, fa innahu yaqharu rijalan lahum aqdar, wai alamu ne da yake gwada zai rinjayi mazaje waɗanda suke da iko ko sarakuna, zai ci nasara akan su da galba. Sai ce wa rubbama dallal jamalu, yace da yiwuwar idan kai mafarkin wannan raƙumi, dallal jamalu ala shaytan, mafarkin raƙuminka yana nuni ne akan shedan. Kaji kenan. To yan dariƙa, to yan dariƙa, Ibn Sirin ya ce in kai mafarkin raƙumi shedan ka gani. Shi kuma Alkarmawi rumbun jahilci ya ce menene? Ya ce idan ka ga raƙumi annabi ka gani. Yanzu da Alkarmawi da Ibn Sirin wa yafi wani ilimi? Da Alkarmawi da Ibn Sirin wa yafi wani gaskiya? Da Alkarmawi da Ibn Sirin wa yake kan daidai? Tambaya ne gare ku ƴan ɗariƙa, da ku da muridanku da malamanku da shehunanku da ƙudubanku da muƙaddamanku duka. Tambaya daga Najeriya har Senegal har Algeria har Morocco, har Morocco. Ku faɗa wai da annabi da wato ainihin yayin da kuka ce annabi idan aka yi mafarkin raƙumi shi aka gani, kuma muka ce ku kawo shi a masa titsiye ya ɗaura mana hannunmu a kai cikin littattafan ɗariƙa da cikin littattafan musulunci, har yau kun ki kawo shi. Amma saboda ku zindiƙai ne, maƙiya manzon Allah ne ku, wai ga wani ya zagi annabi kuna bashi kariya, kuna kuma tunkuɗa Malam Lawan saboda ya sanya Jawahirul Ma'ani a gaba, ya rantse sai ya ga bayanta, kuma Allah na wayar da mutane a jihar Kano ana ta ganewa. To shine da ku a kama Malam Lawan Triumph, shi yayi laifi tunda shi ya kare kansa gaban shura, yanzu yayi laifi. A sake Alkarmawi tunda shi Alkarmawi ya zagi annabi ya ci amaho, ya kuma zagi Allah ma ya ci amaho. ‘Yan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa, wallahi tallahi ina ji muku tsoron haɗuwanku da Allah. Wallahi ina ji muku tsoron haɗuwanku da Allah. Saboda ya rage wa muridai yanzu ku tattara, ku duƙufa, ku runtuma yawa, ku watse ku bar musu ɗariƙansu. Ɗariƙa daban, musulunci daban. Ɗariƙa daban, musulunci daban. Kaji kenan. Kaji inda ya zagi wato ainihin annabi, ga kuma ma'anan wato ainihin in kai mafarkin raƙumi gashi a littafi, gashi na cikin Tafsirul Ahlam, shine mene? Yana nuni akan shedan ne.
To yana gwada kenan ashe yayin da kai mafarkin raƙumi ba annabi ka gani ba, shedan ka gani. Alamu ne da yake guni akan kaga shedan. Yawa, wannan shine. Allah ya sawake, Allah ya keɓo bayi. Mu je na gaba. Ya kuma zagi Allah, ya zagi Allah. Bari ka ji inda ya zagi Allah. Ya zagi Allah, bari ka ji, ya zagi Allah.
Ɗanka wanda zai ce wai maulidi suke yi, to wannan sharri da wannan
Yawa.
Arewa, Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi.
Kaji, kaji.
Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka.
Kaji.
Kace kace da su.
Kaji Alkarmawi ko rumbun jahilci ya ce Allah bayi da tausayi. Bari ka sake ji.
Allah ya wargaje su.
Inna lillahi.
Ko muna
Bari ka ji.
Mana magani. Allah baka da tausayi. Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya kace kace da su.
To mu dai Allahn da muke bautansa, wanda yake sama, iliminsa yake ko ina, wallahi na da tausayi. Shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamarsa ta mene? Ta buwayi kowa da komi. Rahamarsa ce ma ta sa ya bar waɗanda suke kafirai suke ci su sha. Yawa. So saboda haka yanzu wannan a wani littafi da ku samu maganan Allah bai da tausayi? A ina da ku samu ku zo ku kare irin yadda Malam Lawan ya dinga daga littattafai yana bayani akan su? A ina da ku samu? Yan dariƙa, a ina za a samu? A ina za a samu? So wayannan abubuwan da kuke yi, yan dariƙa, jahilci ne, batan basira ne, jakanci ne, rashin tunani ne, da ku da muƙaddamanku da ƙudubanku da shehunanku, dukkaninku a toshe kuke, duk a toshe kuke. Yawa, ba kwa fahimtar ina gabar ta saka, ballantana yamma. To kuma irin wayannan tamfaɗaɗɗu tsinannu irin su ɗeran faira, wai sun da su kare muku ɗariƙa a irin haka? Akwai aiki jazur. Kaji wannan? Mu sake dawowa Bauchi. A nan jihar Bauchi ne, a nan jihar Bauchi ne yaron nan ya bayyana ya zagi annabi. Yaron nan ya bayyana ya ci mutuncin annabi da sunan annabi ɗan ƙanƙani, ya kira annabi da suna ɗan ƙanƙani. Muka ga ba za mu iya haƙuri akan cin zarafi da cin mutunci na annabi ba, sai mun ɗauki mataki a kansa. Aka yi ƙara ɗariƙa suka tashi suka yi ca, sai da suka tsare shi. Shine Maluhu, Maluhu ɗan gidan waliyi mai karaman kuka. Haka suka dinga tsayuwa sai da suka kare yaron nan. Wannan kuma shi menene? Yan ɗariƙa, shi menene wannan? Saboda haka ku tuna da wannan. Shin wannan ya faru ko bai faru ba? Ku tuna da wannan. Bari mu ji.
Da ya sa wa Ibn Taymiyyah shek da ma'anan malami ya ridda, domin ya bashi sifan Allah. Allah yake gaya masa cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sama za ta faɗo. Amma da an zo ya ce mu ce ku ya haƙuri, ku tambaye ni me dalili. Kishiyan Allah ba, Allah ba zai masa Allah kishiya ba. Allah ya yarda ne. Wannan haka zati shine zati. Kowaye baya isa zuwa ga hadarin Allah kai ce sai Annabi Muhammad. Wannan maganar babi ne mai faɗi. Alqur'ani ya nuna mana sifofin Allah sun fi sifofi kai akwai littattafai da mu iya zama mu cire dukkanin sifofin Ubangiji kuma Allah mu daura wa annabi kuma da nassin Qur'ani. Amma ba sifofi ba ne iri ɗaya da annabi. Shi Allah sifa ne mutlaka, annabi muqayyada ce. Shi Allah sifa ne wacce take kadimiya, shi kuma manzon Allah hadisa ce. Shi kuma Allah sifa ce wacce take ka'imatun bizzati, shi kuma annabi Muhammadu mumiddun ne, an mai madadi ne. Amma ba ku gane bambanci tsakanin Allah. Shi jahilin da ke magana gaurakin ana ta mishi malam wani, yana eh ai ni malam ne. Yanzu da nan ce Dr. Sani Rijiyar Lemo jahili ne, yanzu wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zai tashin kiyama an samu wani yana zagin malami. Ko in ce Jafar jahili ne, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama. Ko in ce Albani jahili ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama an zagi wali. Ko in ce kai Ibn Taymiyyah ma jahili ne, la haula wala quwwata illa billah, sama za ta faɗo. Amma da an zo ya ce mu ce ku yi haƙuri, ku tambaye ni
Ɗan iska. To bari ka ji.
Dalili sun ce ai al-ilmu.
Yanzu na ce ina azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lakum. Al-Imam Shafi'i ya ce ko iyalan annabi kun gama falala, ba annabi ake magana ba, iyalansa. Wala in dai sunan wani abu ne, to Allah sai ya halatta. Shehu, menene amsa? Dukkaninmu mun dimauce, ba mu amsa. Shubran ya ce Muhammadu laysa Allah. Sai Allah ya ce mi salati wa manzan Allah. Salati wa Allah muke ko annabi Muhammad? Ba Allah ba ne. Amma kuma ba a cewa wai duk wani mukamin da Allah ya maganan gairu ka ce banda manzan Allah, da aka kafirta yanzu nan. Yanzu misali, wannan wanda ya ce wai an ce ra'ufur rahimun an ridda, to tambaya za mu maka. Allah ne ya faice mana laqad ja'akum rasulun min amri ra'ufu kai rahimu. Kuma Allah ba shine ra'ufu ba shine rahimu ba? Allah wakilin Allah, khalifan Allah zai hukunta shi ko da zai rasa mulkinsa. Ya Allah, ka dawo masa da mulki ka kuma titi sai sujada kura, sai ya ja kira sunan kowa sai shi. Ka kira shi kuma ka kira annabi.
Sabo ina so ne ya zo kan magana da yayi akan da ya kira annabi da suna ɗan ƙanƙani. Wannan shine.
Kai gaskiya, amma ayan nan akwai
So saboda haka bari sai ya zo kai tukunna. Sun manta da wannan. Wannan yaron ya kira annabi da suna ɗan ƙanƙani. Eh. Ya kira annabi da suna ɗan ƙanƙani, wannan yaron a jihar Bauchi. Me kuka yi? Shi wannan ba laifi yayi ba, ba kuma hukunta shi ba ko? Yawa. So saboda haka wannan fa nahika kenan, wayannan kaɗan ne. To kuma sannan da aka zo da yake magana akan cewa akan an ce annabi bashi da albarka, ƙarya yake yi. Yana magana ne Sheikh Abdurrazzaq Haifan, maganan da ya faɗa ƙarya yake yi. Sheikh Abdurrazzaq Haifan ya karar da rayuwarsa ne gaba ɗaya na aiki wajen kare sunna da tabbatar da sunna a ƙasar nan. Haka dakta akan maganan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wai ya ce wa annabi ko annabi ba za a nemi taimakonsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To annabi ai an ce ko a gabansa bai ce komi ba. Yace babu ɗayan ku da zai shiga aljanna da irin aikinsa. Suka ce wala anta, ko kai? Yace eh, wala ana illa an yatagammadini Allahu bi rahmati. To ka gani kenan, ashe annabi da aka ce masa ko a gabansa, annabi da aka ce masa ko a gabansa bai hana ba, saboda ba zagi ba ne. Inda zagi ne da Allah zai gyara, saboda Allah madaukakin sarki baya barin a faɗi wata barna face sai ya gyara akai. Sai ya sa lokacin da suka ce ra'ina, Allah ya ce musu la taqulu ra'ina wa qulun zurna wasma'u. To shi yasa ko ba zagi ba ne ashe. Kuma wannan ko din Sheikh Sharif Saleh a cikin tattaunawansa da su Malam Musa Luko lokacin da aka yi muƙabala a gidan sarkin musulmi, shi ma ya karanta ko, ya ce ko annabi a wannan wajen ya karanta hadisin, ya ce ko. To amma Sheikh Sharif Saleh bai laifi ba, Dr. Idris shine mai laifi a wajen su, saboda shi ba dan dariƙa ba ne. To wannan shine tsagwaran rashin adalci da jahilcin da ke damun wato ainihin yan Tijjaniya. Wannan abun zai kai mu zuwa ga nukuta na gaba, shine akwai wata sirri mai ɗoyi wanda suke ɓoyewa, kuma zan saka shi ne ƙarƙashin maganan da wannan yaron yayi. Akwai wani sirri mai ɗoyi da suke ɓoyewa su 'yan Tijjaniya. Yawa, su 'yan Tijjaniya, ka san suna ta ƙoƙari ne a kama musu su, damuwarsu shine a riƙe musu malam Lawan. Malam Lawan ne matsalarsu. Damuwarsu shine a riƙe Malam Lawan, su dai a riƙe musu Malam Lawan, saboda Malam Lawan ya ƙi ya bar karanta me Jawahirul Ma'ani, yana ta tona musu asiri, kafiran littafin nan, mushrikan littafin nan, arniyan littafin nan ta Jawahirul Ma'ani. Eh. Bari ka ji.
Dan mu gane kishin manzon Allah kuke fara abin nan hukunta Lawan Triumph.
Ka ji maganarsa.
Dr. Jaki ya fito a garin nan ya ce baya son taimakon manzon Allah. Bai faɗa ba. Ya faɗa ya ce baya son taimakon manzon Allah. Kuma yanzu ya tabbatar annabi na taimako, yana ya gani yayi. In baya yi ma ya gani.
To a nan wajen zan baka amsa.
A lokacin kuka ɗauka da mu yake.
Ai da kake magana akan cewa wai dakta ya fito ya ce baya son taimakon manzo Allah, yanzu ya je ya tarar. Ah, ai shi dakta alhamdulillah Allah ya masa rahama. Allah madaukakin sarki dan ya gwada wa mutane waye shi. Allah madaukakin sarki ya gwada. To amma kar ka manta Amirul Jahilina Kakanka kenan na bakin kura, amirul kazibina, amirul jahilina. Shi wata irin mutuwa yayi? Shi ma ya je ya tarar da tsubbun da tsafe-tsafen da cin mutuncin, duk ya je ya tarar da ƙarya wa annabi, ya je ya tarar. Shi ma tsohon da ya mutu da diwani ya je ya tarar, ya je ya tarar. Sannan ka zo ka sharara ƙarya wa mutane, ka ce da mene? Da ashadu ya mutu. Uwar gidan tsoho zabiya kuma ta fito ta ce ya mene? Ya mutu da diwani. Kai kuma ka zo kai ƙarya ka ce ya mutu da mene? Ya mutu da ashadu an la ilaha illallah. To na uwar gida za a ɗauka ko naka? Kai dai baka da alaka da shi, ba auren ka yake yi ba. Jaki, ba auren ka yake yi ba, beran faida jaki. To kaga shi ma yanzu tsohon da ya mutu da diwani ya je ya tarar, kamar yadda amirul kazibina, amirul jahilina, wato ainihin na bakin kura, shi ma ya je ya tarar da abin da ya shuka, ƙaryan da ya shuka. Bai yi addinin musulunci bai zo addinin Tijjaniya, bai yi riko da mene? Da salatin annabi, bai yi riko da salatin Shehu Tijjani, salatin Muhammadul Bakari, salatul fati, shegiyar salati, la'ananniyar salati, fasikar salati da ta raba mutane da salatin annabi, ya je ya tarar. Sharrin da ya dasa da barnan da ya dasa da wato ainihin makircin da ya dasa duka ya je ya tarar da su shi ma yanzu. Wannan shine amsanka a wannan bagira. Kaji kenan, amsanka kenan a wannan bagira. To sai mu je nukuta na gaba, wanda shine warwaranka na ƙarshe. Yawa.
Sai ka zo kana daga murya.
Kaji?
Ku kuke fitowa kuke
Yace wai idan Krista ya fito ya taba annabi, he ka zo kana daga murya. Dole mu daga murya. To amma ku sani akwai wani, dole mu daga murya saboda an taba annabinmu. To amma ku da wato ainihin annabin kuma daban ne, wanda shehu gashi nan da suna, ga sunan mutumin nan, mutumin Jos ɗin nan, mutumin Jos ɗin nan, shehu na wanda yake fito, wanda suke tare da Alkarmawin nan, Harisu, Shehu Harisu Jos ya fito ya ce idan ka ga Shehu Inyasi annabi ne. Yace maganan Shehu Inyasi ya ce shine annabin. Kaga Shehu Inyasi shine annabin ku kenan. Kazalika tunda kaga ba mu hada annabi da ku ba, ku yanzu an zagi annabin asali na musulunci ranku bai ɓaci ba, amma an zagi Shehu Tijjani, an zagi Shehu Inyasi, ranku ya ɓaci, ranku ya ɓaci. Saboda shine dama abin da Shehu Harisu ya faɗa, yace in kaga Shehu Inyasi fa shine annabin, shine annabin, ba wani abu ba. Ya faɗi wannan magana, yana nan yana yawo. Wannan kenan, kaji wannan kenan. To kuma sannan kristoci da kake ce yaran mu bare ba, dole ranmu ya ɓaci. Su kansu kristocin da kake ba su kariya, sai ka faɗi nawa suka baka. Dama ka taɓa faɗa, ka faɗa a shekara 2 da ya gabata a lokacin wato ainihin Christmas, ka fito ka ce kristoti ‘'yan uwanku da kuke tare da su a waje kaza, ka faɗa. To amma dodorido da munafurcin da kuke wa kristoti, shin kristoti suna da labarin wannan abun kuwa? Shehu Inyasi cin mutuncin da yawa Annabi Isa a cikin wannan littafi na Nujumul Huda? Wannan ƙaryar da kuke ɓoyewa, inda za ta bayyana, shin za ku zauna lafiya da kristocin Najeriya ku? Sabuwar magana, gaskiya mai ɗoyi, sirrin da kuka jima kuna ɓoyewa 'yan Tijjaniya, gashi za mu fasa wa Kiristoci su sani a yau. Wani irin zama kuke da su? Shehu Inyasi a cikin wannan littafi nashi na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wa hada, Shehu Inyasi ya buɗi baki ya zagi Annabi Isa, Yeson da Kiristoci ɗin kuke mene kuke bakin ɗinsu a yanzu, Jesus da Kiristoci ɗin kuke tare da su a kansa yanzu. To Shehu Inyasi ya zage shi, Shehu Inyasi ya wulaƙanta shi, Shehu Inyasi ya ce wulakancacce ne. To da Shehu Inyasi ya ce wulakancacce ne, shin kuna ganin wannan gaskiyan idan ta bayyana wa Kiristoci za a zauna lafiya? Kiristocin su biyo su ji, su kuma je su nemi littafin su karanta su ji. Gashi nan a cikin Nujumul Huda shafi na 48. Me ya ce? Yace wa amma sayyiduna Isa alaihi salam. Yace amma shi sayyidina Isa alaihi salam, wanda Kiristoci suke cewa Yesu da Hausa, wanda wato ainihin da Turanci ake cewa Jesus, wanda da French ake ce masa Jesse, shi ɗin dai Annabi wato ainihin Shehu Inyasi ya ce annabin 'yan ɗariƙa, in ji Harisu, ya ce annabinsu ne Shehu Inyasi. Sai ya ce fa huwa aidan, Shi ɗin dai Annabi Isan nan shi ma kada na sha'a misli sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wai ya rayu ne kamar rayuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'ifan, mai rauni, mustad'ifan, wato ainihin abin raunanawa. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu Inyasi ne yake gwada cewa Annabi Isa Yeson Kristoti, yake cewa menene, wai mai rauni ne shi. To ba anan ta tsaya ba, ka taho a shafi na 49, wulaƙanta shi yayi, yace Annabi Isa wulakantacce ne, inna lillahi. Inji wa? Inji Shehu Inyasi, annabin yan Tijjaniya. Amma inji wa? Inji Shehu Harisu na Jos, yace annabin su Shehu Tijjani ne, annabin su kai Shehu Inyasi ne. To gashi a littafin sa shafi na 49 abin da yake faɗa. Me yace? Yace wazalika, yace bi sayyidina Isa alaihi salam, yace ga annabin mu Annabi Isa alaihi salam. Sai yace Annabi Isa alaihi salam fa innahu ahanahu gayatal ihanati, haƙiƙa wai Allah ya wulaƙanta shi mafi kaiwa makura wajen wulakanci. Inyasi ne ya faɗi wannan magana, annabin Kristoti. Inyasi ya ce wulakantacce ne. Me kuka yi akan wannan? Kuma wannan gaskiyan da kuke ɓoye wa Kristoti, kana ganin idan sun gane a cikin littafin ku akwai wannan za a zauna lafiya? To amma gaskiya ce mai ɗoyi, sirri ne da kuke ɓoyewa, kuke musu dodorido da sunan kuna tare, alhalin ƙarya kuke yi. Ga annabinku ya zagi annabinsu, ga annabinku ya zagi Allahnsu. Yawa, saboda haka Shehu Inyasi ya zagi Jesus, Shehu Inyasi ya zagi Jesi, Shehu Inyasi ya zagi wa? Ya zagi Yesu Almasihu, ya zage shi, ya ce wulakancacce ne, abin wulakantawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin wannan littafin a shafi na 49, ka je ka nema ka karanta ka gani. To me ya ƙaunar tsakaninka da Kristocin? Nawa suka biya ka? Contract din me ka ɗauko? Eh, contract din me ka ɗauko? To dama akwai kyakkyawan alaka tsakaninku amma ta munafurci, kuma alakan asali ta samu, ta samu asali ne alakar taku, asali ta samu. Barin tuna maka, barin tuna maka, ɗaya daga cikin matan Shehu Tijjani yar cocin Katolika ne. Shine dalilin da yasa mutane da yawa suna ta tambaya, me yasa ƴan ɗariƙa ba su yi raddi ba? Me yasa ƴan ɗariƙa an zagi Annabi ba su ce komi ba? Ai ba za su ce ba, ba za su ce ba, ai ba da su ce ba, saboda Shehu Tijjani tsakanin shi da addinin Kiristanci akwai kusanci matuƙa sosai, da ƴan iska cikin masu addinin da mutanen kirki. Yawa. So saboda haka tunda Shehu Tijjani bai yarda da lakum dinukum waliyad din ba, kuma a cikin matansa akwai wacce take mene, yar cocin Katolika da ya aura, kuma har ta mutu bata karɓi musulunci ba, da karaman ƙaryan da yake da ita bata karɓi musulunci ba, kuma suka koma suna eban ƙasan kafanta, tana Krista yar cocin Katolika, Tijjaniyawa suke eban ƙasa idan ta taka, su eba su yi tabarruki da wannan ƙasan. To menene kuma dan kaga yanzu ba su yi magana akan wato ainihin wani ya zagi Annabi ba? Menene dan kaga sun fito suna aiki wa Pastor Emmanuel Garba? Menene? Ba wani abu bane. Kar ya daga ma hankali, kar ya daga ma hankali. Musulunci daban, Tijjaniya daban. Musulunci daban, Tijjaniya daban. Kaji kenan. Saboda haka biyo ni kaji, Alhaji, biyo ni kaji cikin wannan littafi Dirasat fi Tasawuf, Dirasat fi Tasawuf, yawa, Dirasat fi Tasawuf na wato ainihin wallafan wato ainihin Al-Hassan, wato ainihin ma Sheikhul Allama wanda ake kiran suna Al-Ihsan. To wallafansa, littafinsa, yana faɗa yana cewa a cikin wannan littafi a shafi na 294, shafi na 294, ga alama na saka a wajen nan, gashi nan. Me yake faɗa? Yace wal yawm, yace a yau, ta'ishu hazihi sayyida, wannan sayyida matan Shehu Tijjani, ai Tijjaniya, wannan mata ta Shehu Tijjani wacce take tare da Shehu Tijjani, tana rayuwa fi mazra'atin laha, A wani gonanta da Shehu Tijjani tun na raye ya mallaka mata ishi suke tare. Fi dawahi madinati Balba'as, a gefen garin Balba'as. Matan Shehu Tijjani ne, amma kuma Krista ce, 'yar cocin Katolika. Wa Haran da Haran, Aisha al-mutrafin, rayuwa irin na jin daɗi. Zawi ar-rafahiyya wan na'im, tana cikin jin daɗi da wato ainihin ni'ima. Wa hiya al'ana lam taqta' ala'iqaha bizawiyati Tijaniya. Lokacin da yake magana ya ce zuwa lokacin da yake magana har a lokacin bata yanke alakanta da zawiyoyin Tijaniya ba. Krista ce, 'yar cocin Katolika, amma suna zuwa, tana zuwa ana tabarruki da ita. To ya zaka ji dan me yasa za su zagi Pastor Emmanuel dan ya zagi Annabi? Ba za su zage shi ba. Pastor Emmanuel Garba ba za su zage shi ba. Saboda dama akwai wancan alakan tuntuni. Yace kai balla tazalu tusaitiru alaiha. Balma ba a gushe ba tana da iko akan su wayannan susuwa, wato ainihin mutanen da suke cikin zawiyar na Tijaniya, kuma suna da iko akan ta akan wasu abubuwa. Wa taqbidu ala azimmatiha wa ma'a anna al-ahbab at-tijaniyin, da cewa lalle masoya cikin tijaniyin yatabarrakuna bi hazihi sayyida, suna yin tabarruki da wannan mata ta Shehu Tijjani, wannan sayyida suna tabarruki da ita. Krista ce fa, ita cocin Katolika ce, bata fa musulunta ba, amma suna tabarruki da ita. Matan Shehu Tijjani ne, ya mutu ya batta bata musulunta ba. Wa yatamassakuna bi athariha, suna riƙan gurbin kafanta in ta taka sai su riki ƙasan, sai zo suna tabarruki da shi. Wa yatayammamuna li salawatihim ala turab, sai su ɗauko ƙasan da wannan mata ta taka. Krista ƴar cocin Katolika ta taka ƙasa, sai su ebo ƙasan wajen yanzu suna mene, suna danna, suna yin me, suna yin tabarruki da shi, kuma suna tayammama da shi. Alladhi tamshi alaihi, ƙasan da take tafiya a kansa. Wa yasmahuna wa yusammaunaha zawju sayyidin, suna kiranta da sunanta matan shugaba. Fa innaha la tazalu masihiyya, kar ka manta fa bata gushe ba, Krista ce ita. Katolikiya, yar cocin Katolika, ila hazihi sa'a, har izuwa lokacin da malam yake magana. Kaji kenan. Yawa, kaji kenan. Yace to wannan fa ba ma shine abun mamaki ba. Tana ana tabarruki da ita, in ta taka ƙasa ana eba a zo a shafa a jiki, a ce ƙasan na magani. Ita fa Krista ce, ba musulma bace. Krista ce, ba musulma bace ba. Yace to malai ya ce wa minal ajibi, abin da ma dai baka mamaki da tsoro shine anna ihdai wa sittina sana qadatha kulluha fil islam wa bainal muslimina. Yace ta ƙara kusan shekara 61 wannan matan a tsakanin musulmai, amma lam tughayyir min masihiyati shay, ba abun da ya canja a cikin me, a cikin masihiyanta, babu, bata canja komai ba a cikin addinin ta na masihiyya wannan matan. To amma duk da haka ƴan Tijjaniya jahilai haka suke zuwa suna eban ƙasa na arniya da ta taka, su taka su eba su shafa a jikinsu yana magani, su eba su kai su je su daki ƙasan kafanta, wai ayi taimama da shi aje ayi sallah wa Allah. Kace Tijjaniya da kace Tijjaniya musulunci ne malam? Me ya hada Tijjaniya da musulunci? Me ya hada Tijjaniya da ƴan Tijjaniya da musulunci? Saboda haka wayannan ƴan aikan Pastor Emmanuel Garba da suka hau minbari a wannan satin, kar su baku mamaki, kar su baku tsoro. Wallahi tallahi irin aikin da magabatansu suka yi ne, irin shi ne suke maimaita shi. Saboda haka babun mamaki ba ne. Kaji kenan. Saboda haka ya ce wa haza dalilun ala ma kanat alaihi, wato ainihin tukinnuhu fi qalbi hali haula'i ahbab. Yace wannan ya gwada ƙarfin abin da ta ɓoye shi a cikin zuciyarta da kuma tarin masoyan da take da shi. Wannan bai sa ta musulunta ba. Wallahi ya gwada tana da matsayi mai girma a cikin addinin mene, Katolikiya, addinin Masihiyya. Ta kita musulunta. Alladhina hakamuha fi riqabihim wa amwalihim, wanda su suka daura ta akan wuyayinsu da kuma dukiyoyinsu, ita take gudanar da komi. To amma duk da haka bata musulunta ba. Wannan matan Shehu Tijjani ne. Kaji? To me abun mamaki dan yanzu kaga dan Tijjaniya ya zo yana kare Yana kare wato ainihin martaban waɗannan mutane na Tijaniya. Shimfiɗan ƙarshe da zan yi shine wanke ahlus sunnan da ake zargin su da sunan sun yi wani abu wa annabi, ƙarya ne kuma. Wannan shine shimfiɗa da zan yi. Wannan littafi Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam yana tabbatar da cewa maganan da Malam Abdurrazzaq ya haifan ya faɗa akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a neman albarkansa bayan ya rasu da wani abu a jikinsa. Ya je garin yin bayani, wasu jahilai suka fahimta a baibai, suka cewa ya ce annabi bai da albarka, lalin ƙarya suke yi, ba haka yake nufi ba. Ya fito kuma ya bayanin abinsa. Dr. Idris da Allah ya wanke shi tun kafin rasuwansa na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya je bayani akan cewa ba a neman taimakon Tijjani, Inyasi, Abdulkadir da sauransu. Yace idan an shiga fitina ba a neman taimakon annabi. Wannan bayanin suka lankaya masa matsayin ƙarya. Wannan ma ƙarya suke, Allah madaukakin sarki ya wanke shi. Malam Lawan Triumph, Allah madaukakin sarki ya wanke shi da ƙaulinsa da yake ƙoƙarin korewa annabi ba a haife shi da mai ba da tozali ba, ƙarya aka yi wa annabi. Annabi ba a haife shi da shayi ba, ƙarya aka masa. Annabi ba a haife shi da yankakken cibi ba, ƙarya aka masa. Wannan baya gwada mu'jiza. Suka juya abin suka mayar ƙarya, suka yi ƙarya wa wani wato ani Malam Lawan Triumph. Wallahi tallahi Allah ya wanke shi. Rigima da barnan da ta faru tsakanina ni da su, ƙaryan da suka mun da sharrin da suka mun cewa takalmin annabi bai fi kowa ba, a kawo hadisin, saboda ɗan adam Allah ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tabdila. Nace su kawo aya ko hadisi da yake gwada takalmin annabi yafi kowa, ba su kawo ba. Muka je kotu suka kunyata, muka je police headquarter suka kunyata. Ƙarshe alƙali ya zo ya watsi da ƙara, ya watsar da ita. Wannan Allah ya yanke ni, ya kunyata su, suka ji kunya ala ra'asil mala. To wannan abubuwan dukkaninsu abubuwa ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya san manufanmu. In mun faɗa, yayin faɗa Allah maɗaukakin sarki yana so ya nashara abun, sai Allah ya haɗa mu da jarrabawa akan abun, sai ga daga baya mutane sun zo su gane to ina matsayin wannan abun a lokacin da ya faru. Bari ka ji in ji Qadi Iyad. Qadi Iyad me ya ce? Ka duba wato ainihin littafinsa juz'i na 2 a shafi na 179, ya ce faslun, ya ce fasali ne da zai yi magana akan wato ainihin alwajhu sadis, fuska na shida. Ay yaqula alqa'ilu, mai magana ya ce zalika hakiyan an gairihi, ya zo yana hikaito magana daga wajen wani akan wani, akan annabi. Sai ka wannan maganan, sai ka wani abu, sai ya ce alwujubu wan nadb wal karahiyya wat tahrim, fa in kana akhbarahu bihi ala wajhi shahadati wat ta'rif. Idan mutum ya kawo wani magana wacce take magana akan wajibci ko mustahabbi ko kyamata ko haramci, fa in kana akhbarahu ala wajhi shahadati, idan ya bayar da labarin ne akan fuska na ba da shaida, wa ta'rifi ko kuma fuska na definition, an bi qa'ilihi, da wanda ya faɗa, wal inkari, da inkari, wal i'lami, da sanarwa, bi kauli, da maganar sa, wa tamfiri, ko korewa, minhu, daga gare shi, wa tajrihi, ko kuma an yi ƙarya wa annabi aka soke shi da wani abu sai ya zo ya kare, lihaza, akan wannan abun, fa haza mimma yanbaghi imtisaluhu. Malai ce to wannan wanda ya fito da irin wannan abun, ya fito ce annabi ba a haife shi da mena ba, da kaciya ba, ƙarya aka yi wa annabi. Annabi ba a haife shi da yankakken cibi ba, ƙarya aka masa. Annabi ba a haife shi da tozali ba, ƙarya aka masa. Ya fito ce takalmin annabi bai fi kowa ba, ƙarya aka masa. Ya fito ya ce ba a neman taimakon annabi an shiga fitina, ƙarya aka yi wa annabi. Ya fito ce ba a cewa dan Allah dan annabi, shirka ne, annabi ya hana. Sai ya zamana wasu jahilai suka fito suke magana, sai Qadi Iyad ya ce to wannan fa haza mimma yanbaghi imtisaluhu, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a bibiye shi, wa yuhmadu fa'iluhu, wanda ya aikata abun a gode masa. Saboda haka godiya ya kamata mu yi ma Malam Lawan Triumph, ya fito mana da gaskiya, Allah ya saka masa da alkhairi, in ji Qadi Iyad, in ji Qadi Iyad. Yawa, sai ya ci gaba da cewa ya ce wa kadhalika in hakahu fi kitabin, idan mutumin ya hikaito maganan a cikin littafi ne kamar da Malam Lawan Triumph ya hikaito, aw fi majlisin, ko ya kawo maganan a majalisin sa na karatu ne, fi tariqir raddi, domin wajen yin raddi, sai mutane suka fahimci abun ba a yadda annabi yake nufi ba, wan naqdi ala qa'ilihi wal futiya bima yazama wa za mimma yajibu aw mimma yajibu minhu wa yusahabu bihasbi halatihi al haki wal mahkam alai.
Yace to idan ya zama a wajen majalisi, wajen karatu ya karanta, to wannan ma kamata ya ku gode masa, ba wai ku zo kuna zagin sa ba. Saboda yan ɗariƙa, ku sanya wa Malam Lawan albarka, ya fito da gaskiya ce, ya wayar da kan al'umma, ya gaya musu gaskiya. Kaji kenan. Hujja na gaba shine a cikin Ashifa a shafi na 185, ya ce fa amma ma auradahu ala jihatin nafi, amma idan mutum ya kawo wani abu da yake so wato ainihin ya kore wa annabi ta fuskan zagi, wa tanzihi, ya tsarkake annabi daga abin da bayi daga abin da ake jingina masa, ya ce fala haraja fi tasrihil ibara, babu laifi ka bayyana ibaranka a fili, ka ce annabi ba a aife shi da mena ba, da shayi ba, annabi ba a aife shi da me ba, da yankakken cibi ba, annabi ba a aife shi da tozali ba. Saboda me? Saboda wasu kristoci, wasu arna ana iya aihuwansu da wannan. Sai ya ce fala haraja fi tasrihil ibarati, babu laifi ka bayyana ibaranka a fili, wa tasrihiha fihi ka qawlihi, ka bayyana shi kaman ka ce magananka. La yajuzu alaihi alkazibu jumlatan, baya halatta ayi ƙarya wa annabi a mene, a dunkule. Wala itiyanil kaba'iri biwajhin min, wala itiyanil kaba'ir, ko kuma annabi baya zuwa wa hawa kabira, walal jawri, ko zalunci, fil hukumi, akan hukunci. Yace wallahi wannan babu laifi akan sa. Saboda haka yan ɗariƙa, kamata ya ku fito ku gode mana mu Ahlus sunna, mun shayar da ku karatu, mun ilmantar da ku karatu. Malam Lawan Tarayin kuma Allah ya masa albarka. Saboda haka yanzu muna jira, idan aiki wa annabi kuke yi, in kishin annabi kuke yi, to ku daina ba da kariya wa Fasto Emmanuel Garba ta wata fuska ta daban. Kar ku yi ƙoƙarin cire mutane akan maudu'in da ake kai. Maudu'in da ake kai shine Fasto Emmanuel Garba ya zagi musulmai, ya zagi annabi, ya zagi Qur'ani, ya zagi musulunci. A fito da shi a hukunta shi. Amma kada ku yi diverting ɗin kwakwalwan mutane ya koma kan maganan da aka bashi, wanda aka zo aka yi muƙabala, majalisar shura suka zauna tare da Malam Lawan Turan ya kare kansa. Yanzu kuna so ku diverting ɗin kwakwalen mutane ya koma kan wancan maganan, domin Pastor Emmanuel Garba ya ci amaho, saboda da shi da 'yan ɗariƙa ɗan juma ne da ɗan jummai. Wannan shine saƙon. Ka ji karatun kenan ya fita fes yanzu. Wannan kenan. Saboda haka muridai, ya rage naku. Muridai, ya rage naku, ya rage naku muridai. Ku tsaya ku duba gaskiya domin ku ɗauka ku yi amfani da shi. Wannan yaro ɓeran faira, Allah maɗaukakin sarki ya la'ane shi. Idan ba zai tuba ba, Allah maɗaukakin sarki ya gwada aya a kansa. Yadda yake ƙoƙari ya ɓata sunan malaman musulunci, ahlus sunna, masu ba wa musulunci kariya, Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen sa. Wannan shine addu'a ta ta ƙarshe, kuma insha Allah ta'ala nan za mu dakata in Allah ya yarda. Saboda haka za mu buɗe ƙofan tambaya, ga lokaci ya ja sosai. To, da minti 20 babu laifi, ina ga za mu ba da minti 15, masu kiran waya sai su kira insha Allah ta'ala. A takaita da Allah, duk wanda ya kira waya, WhatsApp call, wanda ya kira waya kada ya wuce minti 2 ya isar da sakonsa, domin mutane da yawa su samu daman kira. Insha Allah ta'ala. Allah ya wuce mana gaba. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Insha Allah ta'ala da wannan za mu dakata, kuma za mu saurari kiran wayoyin al'umma domin tsokaci ko ba da shawari ko inkari ko kuma wato ainihin tunkuɗe maganan, amma da ilimi da kuma hujja. Allah ya datar da mu. Na to ga wani bawan Allah ya shigo. Na assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Karmakallahu, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Barka malam, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Ka saurari program din mu?
Ai malam, tunda aka fara da mu aka fara komai share, alhamdulillah, Allah ya sa mu ma mu dan samu daga cikin ladar da aka samu. Dan gaskiya wallahi yau an yi karatu wanda duk ko da jahilai yan ɗariƙa ina ga in sun tsaya sun kwantar da hankalinsu za su fahimci wallahi ahlus sunna son su suka yi su gane gaskiya.
Gaskiya ne.
Akwai badakala da yawa cikin ɗariƙa Tijjaniya ana koyi ma jahilai. Ya kamata jahilan ɗariƙa ko dai ba za su yarda da ahlus sunna 100% kai tsaye lokaci guda ba, to su dinga ɗan bibiya a hankali. Su dinga bambance me tsakanin ahlus sunna, me tsakanin yan bid'a, malaman su.
Haka ne.
Saboda wallahi
Wallahi suna cutar da su, abin tausayi na. Wallahi wani lokaci malam sai in ji kamar in aza kuka in ni fahimci yadda malaman ɗariƙa ka kan amanan mabiyansu. Wallahi malam, ba wasa nake maka ba, haka abin nan na cimin rai.
Gaskiya ne.
To daɗin da muke ji dai, wannan ƙoƙarin da kuke yi, kuna fitowa da abubuwa, ibarori manya-manya da haƙoyi, sai ku hito mana da su ga hili. To ko dai jahili, in dai Allah yake nufi da addini, to zai tsaya ya kwantar da hankali ne ya ta batun malaman ɗariƙa, ra'asul jarimomin nan da na tun daga kan TJ zuwa wannan ra'asul jarima, ba rashin kunya ba ne. Wallahi yadda suka ci mutuncin addini, dole mu gaya musu suna kala kala, saboda sun ci mutuncin addini.
Haka ne.
Sun ci mutuncin addini. To Allah, yan ɗariƙa in sun jiya su yi hankuri, ba muna ina don ran su ya ɓaci ba. A'a, don Allah su yi hankuri, su buɗe zuciyarsu. Karatun gaya da kuka yi, su buɗe zuciyarsu. Su kai hushin su nesa, su saurare ku da basira, su gane wallahi kuna son suna.
Gaskiya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarka.
Amin. Kana magana da ɗalibinka a Harisu Magaji, insha Allah.
Na'am, Malam Harisu daga wani gari?
Daga nan jihar Kebbi, insha Allah, malam.
Malam Harisu daga Kebbi. To Allah ya saka mana alkhairi, Malam Harisu. Lalle Malam Harisu yayi magana sosai ƙwarai da gaske, kuma magana na adalci. Allah madaukakin sarki ya ba wa muridai dama su fahimci abin da ake nufi. Allah ya datar da mu. Ga wani ya shigo. Na'am. Assalamu
alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Assalamu alaikum. Yawa, masu zagi a karɓa da haƙuri, ba zagi za a yi ba da Allah, karatu muke so, karatu, karatu, ba zagi ba, karatu. Yawa, karatu shine abin da muke nema. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am. Ina ga malam ya sauka, bari mu ɗauki wani. Na'am. Assalamu alaikum.
Alo, sama. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Dakta, barka da mun lafiya.
La'alan lafiya kalau, alhamdulillah.
Gida ya aiki a karatu?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Masha Allah. Kana magana da Ashur Umar.
Na'am, Malam Ashur Umar. Ka saurari program da muka yi?
Wallahi na saurara. Ai dakta, muna bibiya tun lokacin da muka wata sanarwa ta program, insha Allah muna saurara da sauran karatu.
To alhamdulillah. Yaya, me zaka ce dangane da abubuwan da suke faruwa? Wayannan jakadun Pastor Emmanuel Garba da ya turo cikin addini, cikin Tijjaniya.
Eh wallahi, daman tun kwanaki kaga ni daman na dan so ma na yi magana kan wannan abin. Na ce musulman ya kamata su fahimci addini, kuma ya kamata su fahimci wanda suna cikin mu ne don su rusa addini.
Haka ne.
Kamar yawa, kamar maganan da kai a game da shi wannan beran faira da kuma ire-iren su, dan shi ta ce ma ta fito fili, ko wanda zuciyarsu haka suke dukkanin su. Duk wani abu da ya shafi musulmi ko kuma abin da ya shafi kishi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗi ne a baki, za su fito domin su rudar da wasu daga cikin mu wanda su suke soyayya dan Allah. Amma dai hasali soyayya ba ita ce a ransu ba. A'a, wata manufa ce a ransu, amma babu hanyar da za su ci buƙatar sai sun fake da wannan hanyar domin buƙatar su ta biya.
Haka ne.
Eh, maganar da kai ta sun fito suna bawa wannan Kirista kariya akan maganar Lawan Triumph. Dan kaga ba magana ake ba, amma saboda su san wata buƙata ta su ta kansu sai su kawo wannan maganar. Maganar Lawan Triumph kowa ya sani, an fito an yi magana a kotu, kotu ta tabbatar da shi bai yi laifi ba, aka wanke shi.
Na'am.
To, ai in suna so su tabbatar da laifinsa, su ma kamata su fito da littattafai su karanta, su ce ga inda Lawan Triumph aka haifi manzon Allah, yawwa, ga duk wani abu da ya kore shi, su kuma su zo da littafi su tabbatar. To kiran da nake yi ga al'umma musulmi su fahimta, duk lokacin da wani zai ce ma ya zagi, an zaɓi manzon Allah ko kuma an yi wata magana akan wacce ta shafi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wani ya zo da hujja, to kai wanda kake goyon baya shi ka saurare shi, hujja zai kawo ma ko kuma magana ta baki zai. Idan magana ta baki ce, kowa ma zai iya yi.
Na'am.
Amma idan hujja ce, dama mu addinin mu hujja yake nema. Duk abin da kake kai in baka da hujja, wani abin ya nuna cewa ba abu ne ba yake da inganci ba, abu ne dai na bata ne kawai.
Haka ne.
Yawwa, dan Allah ya saka muku da
To me zaka ce akan maganan Alkarmawi? Ka san har yanzu ba su yadda aka kawo shi majalisar shura ba.
Alkarmawi wannan jahili ne da ki dan wannan kowa ya fahimci wannan, ko dan wasan kwaikwayo ko malaman da suke harkar wasan kwaikwayo ba sa irin abin da yake, wanda ma kaga ba addini suke yi ba.
Haka.
Saboda ka dama masu bibiyar a Alkarmawi dama wannan kawai ka gane irin yan faira ne cikakku wanda daman su musuluncin ma ba suke ba, daman su addinin faira suke.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tijjaniya ma shi dan faira ne. Shi Alkarmawi shi dan faira ne, shi Tijjaniyan ma shi daman ta faira yake. Wanda daman su already sun ware kansu, sun tabbatar da cewa su ba musulunci suke ba, su faira suke yi.
Na'am.
To daman matsalar mu da waɗannan wanda suke kiran kansu su masoya manzon Allah, wanda har kullun suke raba mu da kan ƴan uwanmu musulmi, wanda duk abin da aka fito aka yi magana akai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke su ne masoyansa.
Na'am.
Kamar wannan dan uwan nasa wanda aka kama makwarari.
Eh, okay, makwarari.
Sai kuma makwarari kaga.
Makwarari da ya kwarara zuwa abin da zuwa prison yayi.
To kaga makwarari irin abin da aikata gashi nan shi ma har yanzu yana girma.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya aikata yau, duk mutum, duk abin da zaka yi ka ji tsoron Allah a ciki, duk abin da zaka yi idan har zaka yi abu, Allah ya alkawarin duk inda gaskiya take komai da ba daɗe ba jima zai bayyana da ita, sai dai haƙuri da jarabawa da mutum zai fuskanta a halin tafiyar.
Gaskiya ne.
Yawwa, ina maka fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara ikhlasi, Allah ya raba ku da duniya lafiya.
Allah ya ƙara wa rayuwa.
Yawwa, na gode, Allah saka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah madaukakin sarki. Mutane da yawa suna ta fahimtar sunna kuma suna ganewa. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah shine abun godiya. Na'am, ga wani ma ya shigo. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da aiki, san da ƙoƙari.
Barka a ramma, wake tare da mu, daga ina kake kira?
Sunana Magaji Uba Hassan yan biyu masa daga nan Kano.
To Malam Magaji daga Kano, gaskiya ne. Yaya, ka ji saƙon?
Wallahi malam, muna cikin sako sosai sosai wallahi, kuma sako yana isa.
To alhamdulillah, me zaka ce ga batun maganan gashi nan da suna Alkarmawi, duk zagin da yawa annabi da sunan raƙumi har yanzu ba su kawo shi majalisar sura ba, wani kira zaka yi?
Eh malam, dama ai shi kamar ya fito ma ya nuna cewar addinin su daban ai.
Okay, ya fito ya gwada ba addinin musulunci yake yi ba?
A ya fito ya gwada cewar kamar su ai fahimtar su ba wai irin fahimta ce ta addinin musulunci ba. To ka ko wannan wani abu
daidai kenan yanzu.
Yawwa, dama ya rage wa mai sauraro, masu sauraro.
Yayi kyau. Wayannan wanda suka yi hudubobi daga ciki har akwai ɗan garinku guda ɗaya Arzai. Akan maganan cewa fasson nan suna ga kaman bayi da laifi ma, wai suna manna laifin zuwa ga ahlus sunna, me zaka ce akan wannan?
Eh, wannan bana da abin da zan iya cewa kai, duba ga ban saurari wannan abin din ba.
To ba laifi, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace malam Magaji. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malam, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ƙara ikilasi.
Khairan insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kira.
Kana Bashir Salisu Musa daga Libya.
Daga Libya. Malam Bashir Salisu Musa daga Libya. To ka ji abin da muka tattauna?
Malam, na ji abokin daga farko har zuwa yanzu. Alhamdulillah.
Kana da tsokaci a kai?
Sarki ya tabbata ga Allah. Na, sarki ya tabbata ga Allah madaukakin.
Alhamdulillah. Na'am.
Wallahi mala, irin wannan kadirin Allah yana ƙara tabbatar mana da Tijjaniya ta ƙare.
Insha Allah.
Ta ƙare. Ba daman ai ba su da wanda zai fito ya kare annabi. Daman su ba shine a gaban su.
Gaskiya ne.
Shi yasa malaman kuka ta fitowa kuna ya ba su magana ba su magana ba.
Na'am.
Ai daman ba masu magana yanzu. Allah ya rufe su.
Na'am.
Duk abin da za su faɗa ba za ka taɓa ji ba sun faɗa. A'a, ba a taɓo nasin ba ne, annabin nasin nan na daban. Wanda Sheikh Haris Jos ya faɗa.
Ya faɗa wanda Haris Jos ya faɗa.
Shi ne ba a taɓo ba, da an taɓo su za su yi magana.
Haka ne.
To, ba a taɓo shi ba. Shi kuma dama Alkarmawi na Kano Allah ya ƙara binne shi, to kuma ba sa son ana taɓo sunan shi. Kan waccan magana tashi da yayi ta fito.
Eh, kar wancan maganan ta dawo, gaskiya ne.
Yawwa. To ƙara a daina ambaton dukkan wani suna. Shi kuma mallawan da suke so a yi wannan, a'a, yana taɓa allolinsu ne ba sa so.
Haka ne.
Su kuma duk wanda zai taɓa wannan malam ba sa so. Kuma da kuke wannan magana suna nan suna ji yanzu, suna gefen wayoyinsu suna sauraron ku.
Na'am.
Ba suna so don su saurare ku ba ne. Suna so su ga tuntuɓan da za ku yi a magana a fito a ce wasali can bai yi kaza ba. Amma sun san fa gaskiya kuka faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma dan Allah malam ina roƙon alfarma ɗaya ta magana.
Na'am.
Wannan karatun da kuke, wallahi Allah yana sa mai albarka.
Na'am.
Daga kun ce za ku yi karatu, wallahi kowa yana ajiye abin da yake zo ya saurara.
Na'am.
Har su suna saurara.
Gaskiya ne.
To in sun rasa inda za su same ku da kuskure, to wai su nuna ba su ji ba fa, ba su saurara ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Wallahi sai su nuna ba su saurara ba, amma da Allah zai sa kai tuntuɓe, to yanzu a fito a ce ai da ba daidai ya fassara ba, sharri yake so yi.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah ba da zai iya faɗan magana ɗaya a ban da.
To bismillah, muna jin ka.
Ubangiji Allah ji kan malam Albani.
Amin, amin, amin.
Yake farkon lokacin da suka taso suna karatu, sai ake ce musu ba abin da suka iya, suna yi a ce kuskure suke, amma yanzu duk duniya ta yadda da yake Allah ne a ransu.
Na'am. Na'am.
An yadda sun yi karatu.
Haka ne.
To ina roƙon Allah subhanahu wataala, malam Jamilu, Allah ya ƙarfafa zuciyarka.
Amin, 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 amin.
Dama ba wanda yake daidai sai Allah.
Gaskiya ne.
Ina roƙon Allah riko da zuciyarka kuma ya ƙarfafa gwiwarka, ya sa ikhlasi da yanda ake, Ubangiji Allah ya ƙarfafa gwiwarka.
Amin, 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 amin.
Su kuma haka za su ta ganin sunna tana ɗago annabi ana faɗa shi, tunda har jahilai ma suna ganewa.
Gaskiya ne.
Yan fim yanzu suna ganewa fa Tijjaniya ta ƙare. Malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Muna bibiyar kuma muna fahimta.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raba mu da zamiya, Allah ya tabbatar da mu akan su.
Amin, amin malam.
Yawa.
Amin malam, mun gode.
Mun gode sosai. Bari mu ɗauki wani. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamil, barka da rana, ya gajiya?
Barka malam, ya gajiya?
Lafiya alhamdulillah, sunana Ibrahim Adam Toro.
Malam Ibrahim Adam Toro, ka saurari program da muka yi?
Eh, ban dai saurara duka ba, amma na riski wasu ɓangarorin.
Ok, to me za ka ce akan wannan? Kana da wani ɗan tsokaci cikin abin da ka ji?
Ni abin da zan ce shine kawai Dakta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ƙarfafa ku.
Amin, amin, amin.
Na saurari waɗanda suka yi martani ko in ce raddi dangane da wannan waki'ar da ta faru.
Na'am.
Amma ga mamaki na duka waɗanda na gani a halin suna ne cikin wayancan da suke kirarin su masoya annabi ne ko kuma masu kare annabi, ban ji muryar ko ɗaya daga cikinsu ba. A ce to kamar yadda mutane suke faɗa, kamar su suna da wani annabi ne na daban, ba wai wannan
Ya wuci kamar yadda mutane suke faɗa, malamin su ne a Jos ya faɗa, Harisu. Malam Shehu Harisu Jos ba, shi ya ce an Shehu Inyasi shine annabin. Haka ya faɗa.
Inna ilaihi
Ai ba ne ya faɗa ba, shine ya faɗa, kuma muƙaddami ne. Ya kai matakin shehu a cikin su. Maganansa mu'tabara ce maganansa.
To Dr. Jamil, ni ina muku san alkhairi, kuma da Allah akwai wasu pages da nake gani musamman a social media ɗin nan, sai ka yi haƙuri dakta, ko da shike ko daga kun san komai dangane da wannan
Wannan ƙofar ma kar ka buɗe shi malam, rufe shi kawai. Mu tsaya kan abin da muke magana akan shi.
To masha Allah, Allah ya rufa asiri, Allah ya
wannan kar ka damu. Allah ne, Allah sauran zai Allah ne fa sayakfikahumullah wallahu yasimuka minan nas. Yawa, ni maganganun mutane la ya tarki sharan fi ra'asi, bai kona mun ko gashin ɗaya na kaina ne.
Masha Allah, Allah ya saka da
alkhairi. Fi damuwa ma da ku ni ba maganan kaina ba. Allah ya sa mu wanye lafiya kawai.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah yawa, khairan insha Allah. Na'am. Yawa, sallallahu ilaikum. So bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Aran barka da yamma.
Na'am malam, yaya gajiya?
Wallahi alhamdulillah.
Ka saurari karatun da muka yi?
Wallahi malam, mun saurari karatu, alhamdulillah.
To alhamdulillah, kana da tsokaci ko ƙarin bayani?
Eh, ina da tsokaci malam. Tsokaci na akai shine wannan malaman dariƙa ɗin nan.
Na'am.
Yan Tijjaniya.
Na'am.
Da a ce suna da wani tunani da basira.
Eh.
Da ya kamata su gane cewa duk lokacin da za su yi wa wani ahlu suna kazafi. To da ya kamata a ce sun daina. Ba na manta, Allah ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Na'am.
A lokacin da ya magana cewar ba a neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da sai Allah subhanahu wataala akan to a wannan time din shi wannan na Bauchin shi ya fara fitowa social media ya fara yayata maganarsa.
shiga fitina,
Da ya fara yayata maganar, kafin wani lokaci a kai wani lokaci sai ga ya fito ya yi wannan kalaman akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewar a cikin halittun Allah babu mafi kankanta irin maza Allah sallallahu alaihi wasallam.
haka
A wannan time din da yake ƙoƙarin laƙa wani. Wannan ta zo ta wuce, sai kuma wannan malam Tarawih na Kano. Nan ma suna cikin wannan yin ga Alkarmawi ya fito.
Ya fito shi ma.
Kirkiri babu wani ɗaukar tawili. Ya fito shi ma ba Allah ya kama bakinsa a lokacin da ake ƙoƙarin yaya za a kautar Allah, ya za a takura mar, ana fa cikin wannan tsakar abin. Sai ga kuma wancan ga ya fitar da magana wadda cewar ita a kowane ɓangaren addini, a kowane yanayi na rayuwa, babu wani misali da za ta ɗauka.
Haka.
Amma abin mamaki, yau mutanen nan gabaki ɗaya babu a lokacin wanda ya fito yake nuna wani abu laifi ne, sai ma ƙoƙarin kariya ake ba abin. To kaga ta wannan ɓangaren su malaman nasu ya kamata su gane cewa duk yayin da za su yi wa magana kan wani malami na Ahlus sunna, to ya kamata in dai magana ba mai kyau bace, to ya kamata su yi haƙuri, saboda ko sun zo za su yi magana, Allah zai matsi bakin su su furta abin da ba shi kenan ba, abin ya dawo gare su. Ta ɓangaren su kenan. Yauwa, ta ɓangaren su kenan. Ta ɓangaren su kuma mabiya masu bin su. Yau abin nan da ya faru, mutumin nan tun yau wajen kwana nawa dukkan malamai na Ahlus sunna ne a kafafen suke fitowa suke nuna wannan mutum ya yi ɓatanci a yi kaza. Amma yau abin mamaki, kaga mutanen nan sun yi shiru yanda ka san kaman ma ba ma a ɓaci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne.
To dan haka ya kamata al'umma ya kamata su gane mafi sharri wa'annan mutanen yan Tijaniya, wallahi ba alkhairi suke son al'umma ba, kuma ba musulunci ba ne a gaban su. Da yau Shehu Tijjani aka zaga ko Shehu Ibrahim Inyas, da tun sun yi kumfar baki.
Da sun yi.
Kwanaki akwai wani jeta wani magana ya akan wani malamin su, amma suka fara fitowa social media suna ta magana kan malaman su. Ba arziki ya fito social media ya janye, ya ce ya ba da haƙuri, bai san nasu ba ne.
Eh. Ka subhanallahi. To malam network ya sauke shi. Bari mu amsa kira ɗaya gaskiya, kana za mu tashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail daga Abuja, kana da ƙarin bayani bisa abin da muka tattauna?
Na'am, da farko dai dakta, ina addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara tsare mana ku.
Amin, Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Ni babu abin da zan ce sai dai in ce ya kamata Ahlus sunna na Najeriya, ni a gani na gaskiya babu waɗanda yanzu a zamanin nan da muke ciki waɗanda Allah yake nuna ma aya ko shigan mu faɗa sama da Ahlus sunna.
Haka ne, haka
A duk lokacin da waɗannan la'anannun mutane, tsinannu, masharranta suka taso suna kazafi wa Ahlus sunna ko sheri, sai Allah ya kawo ta kadiya da za ta bayyanar da su, ta nuna cewa su makaryata ne, masharranta ne, sai Allah ya nuna ƙaryarsu a hili kowa ya gani.
Haka ne.
Hatta iyalansu da matan gidansu ya sun gane cewa su makaryata ne.
Haka ne.
Ta yaya za a ce mutum ya fito da yaren Hausa ba Larabci ba ya fassara, ballantana a ce wasu ba su gane karatun ba, da yaren mutanen nan da ke kurin san annabi, da yarensu abin da suka ɗauka wannan in kayi magana da wannan yaren sun san cin mutunci ne, zagi ne. Ba da Larabci aka yi ba, ba da Turanci aka yi ba, ba da wani yare aka yi ba, da su dai wannan yaren su nan dai da suke in sun tashi ma mutum sheri da wannan yaren suke sheri, in sun tashi kazafi da wannan yaren suke faɗi. Sai ga wani kafiri la'anan ya fito ya amfani da wannan yaren yayi zagi wa wanda suke cewa masoyinsu ne, yayi zagi wa Allah da ya halicce mu, yayi zagi wa Qur'ani, yayi zagi wa addini. Amma na rantse har ga Allah, yanzu ma da suka fito Allah ne ya ƙara so ya ƙara kunyata shi, yasa wasu ɓerayen banzaye suka fito kuma suka ƙara kunyatar da kansu.
Suka ƙara
Dama irin su makari ai ba za su iya magana ba irin wannan kadiya, ai sun san cewa sun kunyata.
Haka ne.
Duk yanda za a kira a ce su hito su hito, su makari saboda su suna da wayo ba za su hito, amma waɗannan da yake su dama ba su san kunya ba. Yo, mutumin da ya ma raina abin da manzon Allah ya zo da shi, ina ya san kunya? Mutumin da zai fito ya faɗi maganan Tijjani ya ce ta fita manzon Allah, yana da kunya ne?
Ina.
Sai da kunya. To shi yasa yanzu ya hito rashin kunyan.
To amma su waɗannan masu kunyan, masu hankalin, makaryatan cikin su, wallahi ba za su taɓa magana ba.
Haka ne, haka ne.
Allah ya ƙara bayyana mana gaskiya kuma, na'am, Allah ya ƙara bayyana mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Amma dai duk mai neman gaskiya, duk mai neman masoya manzon Allah, to Allah ya nuna mashi. Wallahi dan Najeriya bai da hujjar da zai je lahira gaban Allah ya ce bai yi sunna ba. Wallahi dan Najeriya bai da wata hujjar da zai ce ya je gaban Allah wai bai yi sunna ba. Duk wani abu da Allah zai nuna mai cewa sunna ita ce tashi, sunna ita ce ta manzon Allah, Allah ya nuna ma kowa.
Haka ne, haka ne.
Duk lokacin da wani abu ya hito, Allah zai nuna. To me dai ruban shiriwa, Allah zai shirye shi. Amma dai dan Najeriya, ka mutu kana ɗariƙa a Najeriya, wallahi baka da hujjar da zaka gaya ma Allah ga dalilin da yasa ba kai sunna ba.
Gaskiya ne.
Kakannin mu can suna da hujjar su da yasa ba su sunna ba, sunna ba ta zo ba, karatun ba ta zo ba.
Lokacin ilimi bai yaɗu haka ba.
Na'am, amma yanzu ga ilimi ya yaɗu, gashi kuma da abu ya faru Allah zai nuna aya.
Haka ne.
Allah zai nuna aya. In sun ce wannan makiya ne, mu ne masoya, sai Allah ce a'a, bari a nuna ma kowa ya gani. Sai Allah ya tantance nashi, ya kuma tantance na Tijjani. To in mutum ya mutu ya bi Tijjani, ya san bayanin da zai ma Allah. In kuma ka bi sunnan manzon Allah, alhamdulillah, Allah ya kashe mu a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tashi lafiya, dakta.
Allah ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala daga kan wannan, saboda ana kiran sallah, jama'a su yi haƙuri. Insha Allah ta'ala za mu dakata haka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon ƙarace mata. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Ina addu'a da kuma fatan alkhairi wa dukkanin ƴan uwa waɗanda suke mana addu'o'i da fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana shiriya, Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka ƙara mana istiqama da ikhlasi da dokewa akan gaskiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.